Da a ce gwamnati ta zo, 'yan siyasa, wannan gwamnati ta rushe, wannan ta gina, wannan ta kuma ginawa, waccan ta kuma rushewa. Wannan wasa ne da dukiyar talakawa, kuma wasa ne da birnin al'umma. Idan muka waiwaya a tarihance, za mu samu cewa an wa Ka'aba makamancin wannan daidai daidai.
Ba ɗauka ne ba. Ai an gama yaƙin ake ta wullo kayayyaki daga sama, wasu a ƙona. In ka ga abin da kake so sai ka ɗauka, kamar ya zama mallakin ka ake cewa.
To me hujjan ka kai na ɗauka?
Eh, hujjata ta ɗauka. Ai ba ni da ni babban hujjata kawai da yaƙin nan da aka yi, na ga an yi yaƙi an bar ganima.
To ya aka ka faɗa komar jami'an tsaro?
To ita dai ganima dai an san halakci. Dan a zamanin annabawa ma in aka yi yaƙi ana samun ganima.
Da a yanzu duk inda ka bi mutumin Kano munna suke, baka ga yara abin da suke faɗa ba, mai kwano ya samu kwano, mai rodi ya samu rodi, kowa ya samu.
Wasu suna ganin kamar an mallaka wa mutane abin da bai kan zama halaliyarsu ba.
Eh, su da suka mallaka kan halaliyar su ce.
Saboda haka wannan gini a kai shi ƙasa.
Ai su suka fi kowa laifi. Idan an ce Ganduje ya raba masallacin Idi, ya raba makabarta, Kwankwaso ya raba makabarta, ya raba hanya.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da masayar rusau da ake samu tsakanin gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu, gwamnatin Kwankwasiya ta su Abba Kabir Yusuf, da gwamnatin Gandujiya, gwamnatin su tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan ya haifar da kace na ce ake ta samun musayar ra'ayoyi daga bangarori da dama. Na yi nazari game da batun, na haɗo bayanai game da wannan rusau da ake, ta bayyana a gare ni bayan bincike da na yi, wannan ruguzau ɗin da ake yi da inkarin da waɗancan suke na cewa ana siyar da filaye ba bisa ka'ida ba, abu ne da dukkan ɓangarori biyun kowanne yana da wannan aibin. Ina nufin gwamnatin da ta gabata ita ma an zarge ta da rusa gine-gine kamar da aka zargi wannan. Domin wani takaitaccen bidiyo da na samu na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana tsaye gaban wani gini yana ba da umarnin a haɗe shi da ƙasa, wanda ma ya ce zai ba da cikas shi ma a kai shi ƙasa. Bari mu sa muku wannan bidiyo ku gani.
Saboda haka wannan gini a kai shi ƙasa. Idan wani ya zo zai yi zanga-zanga, shi ma ku kai shi ƙasa.
To kaga kenan shi ma tsohon gwamnan jihar Kano lokacin da ya zo ya sami, wato ya karɓi gwamnati a hannun Kwankwaso, shi kansa Ganduje akwai rusau ɗin da ya kamar yadda wannan gwamnatin ta yi rusau. To haka zalika daga ɓangaren su Abba Kabir Yusuf, su ma ɗin an tuhumi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da cewa shi ma ya yanka wasu gurare irin su makabartar Ɗan Dolo, irin su wani yanki na makarantar BUK, irin su guri kaza, irin su guri kaza, ƙofar mata ina ne, an lissafo wasu gurare da ya yanka ya saida, waɗanda su ma ana ganin siyar da su ne ba bisa ka'ida ba, siyar da kadarar gwamnati ne a gina wani abu wanda al'umma wal Allah ita gwamnati take ganin za ta amfana, su kuma 'yan adawa suke ganin wani abu ne da aka yi wa kai, kamar da ita waccan gwamnatin take a wannan gwamnatin take tuhumar waccan gwamnatin, haka ita ma aka tuhume ta.
Ne ba bisa ka'idar ba. Shi nasa da yi bisa ka'ida yi, da i raba daula biyu baya gidaje iba waɗanda yake so bisa ka'ida yi, da ije yanki Bayero University all the side e ofisoshi upstairs bisa ka'ida yi, da ije yanka makabartar Ɗan Dolo i fitar da kantuna bisa ka'ida yi, da izo kabarin Raka i fitar da kantuna bisa ka'ida yi, da ya privatization ma'aikatan gwamnati sun fi shekara 30 suna bauta a ƙasa suna aiki, aka fitar da su aka sai da gidajen, wani ma haya i koma, duk wannan a bisa ka'ida yi. Kuɗin yan fensho da iɗi ba naira biliyan 5 ije ya gina Kwankwasiya Estate wadda ake Ai su suka fi kowa laifi. Idan an ce Ganduje ya raba masallacin Idi, ya raba makabarta, Kwankwaso ya raba makabarta, ya raba hanya, ya raba university. Ki ɗauki along Gwarzo Road, akwai shops da aka yi a bakin titi a jikin old site na Bayero University. Ba university ba ce, har shari'a suka yi da biyu ki Kwankwaso ne yi su. Ki ɗauki makabartar Ɗandolo, an yi kantina, Kwankwaso ne ya yi su. Ki ɗauki Airport Road, kabarin Raka, an yi kantina a nan, Kwankwaso ne ya yi su. Sau da haka kawai su wasu mutane ne masu ƙyashi, wanda idan ba su suke ba Babu wanda ya iya. Kuma abin da nake son gaya miki, duk mafiya yawan abubuwan da suke magana a kai, ki tambaye su abu biyu. Ki je ki tambayi duk ɗan Kwankwasiya, ki ce baki bayani akan 5 km road. An yi designing na 5 km road akan naira biliyan 81 da miliyan 137 da 534,647 da kwabo 14. A cikin wannan kuɗin da aka zo aka ware naira biliyan 81, wajen naira biliyan 31 an ɗebe su a joint account na local government. Amma ba wata local government da za ki duba ki ga an yi aikin naira miliyan 200 a ƙasa. Tambayar da nake, wannan kuɗin na 5 km suna yi, ai ɗan takarar gwamnan su shine commissioner works, shine chairman na 5 km a lokacin da yana commissioner works. Sannan na sanyi tambaya, ana Ganduje ya kaza ya kaza, su ba su yi privatization ba na gwamnan GPs? Eh, mafi duk gidajen mafiya yawansu da a cikin gwamnan GP suke, da su da iyalansu, daga kokuwa har ƙasa. Waye gidansa ba na gwamnati ba ne? Akwai wanda ya je kasuwanci ya je sai gida da kudinsa?
Da kai fa aka yi Da kai aka yi ta Hamza.
Ba a ciki ƙwarai kuwa. Ai dan da ni aka yin shi sa na san wannan. Idan da ba da ni aka yi ba, ba zan san wannan ba.
Ga masu cewa Kwankwaso haka ya zo ba inda ya yanka a Kano, to na zo da katon kundi wanda zan ringa zara ina zayyana domin zama izina cewa makafi kaɗai ke yadda da irin wancan tsari nasa. Da fara dai, idan ba a manta ba, Kwankwaso ne yanka badalar Ƙofar Mata, dukkan shagunan da gidajen da suke kallon masallaci da stadium. Kwankwaso ne yanka a Jasa. Hakanan Kwankwaso ne yanka makarantar 'yan mata ta WTC Kano da ke Ƙofar Famfo. Kwankwaso ne yanka gefen Daula Hotel. Kwankwaso ne yanka bayan katangar BUK idan ba a manta ba. Haka dai Kwankwaso ne yanka makabartar Abbatuwa, ya fitar da shaguna da Kwankwaso ne ya fara yanka Sani Abacha Stadium ta Ƙofar Mata, ya fitar da shaguna ta kan titin IBB, dan Allah in ka manta a sake tuna ma. Kazalika dai Kwankwaso ne yanka Festival Primary School da ke Hauren Gadagi. Kwankwaso ne yanka badalar da ta tashi tun daga Ƙofar Kabuga har zuwa Lantaka, sannan ya juyo Kabugan har zuwa Ƙofar Famfo. Kwankwaso ne yanka gidan malamai da ake kira Teachers Quarters da ke kan titin Gwarzo Road, shine tun daga junction ɗin Batayya Oil har zuwa kwanar FCE da ke Kano. Wannan dai dan tsakura maka.
To ƴan uwa, Allah muku rahama, kamar da na ambata, in kuka haɗa bidiyon guda biyu ta bayyana gare ku cewa wannan rusau ɗin kowace gwamnati daga cikin gwamnatocin ta yi. Siyar da kadarar gwamnati a gina wani abu, duka kowace daga cikin gwamnatocin sun yi. Sai dai ya danganta da manufar kowace gwamnati. Amma abin da ya shafi tsohuwar gwamnati, akwai wani takaitaccen bidiyo na tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana ikirarin cewa jahilci ne a ce an yanka masallacin Idi an saida. Idan mutum ya je harami zai tara kewaye yake da kantina wanda masarautar Saudiya ta yi domin ci gaba da hidimtawa wannan waje ko kuma hidimtawa al'ummar ƙasar Saudiya.
Idi ne inda ake sallah yanzu, banda jahilci, banda jahilci, Ka'aba ba kantuna ne suka zagaye Ka'aba ba? Ana ta ciniki. Wai shin neman abinci ba addini ba ne? Neman haƙƙi ba addini ba ne?
To a bisa waɗannan kalamai na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, idan har wannan manufar ce ta sa waɗannan gwamnatoci suke yanka guri su sai da Kwankwaso yayi, shi ma Ganduje, ita ma gwamnati mai ci a yanzu ba sanin me za ta yi a nan gaba ba. Kaga kenan in wannan haka yake, to kenan manufa ce mai kyau gwamnati ta raya wani guri domin hidimtawa wannan gurin, ba dan gwamnati ta saka wannan kuɗin aljihunta ba, sai dan ta hidimtawa al'umma. Babu laifi a yanki wani ɓangare na wato ko wani fili da babu komai, wani guri da yake kasuwa ne a gina kantina a gurin, ko kuma gurin da yake masallacin Idi ne, gurin ya isa har a kantina don gwamnati ta samu kuɗin da za ta yi al'umma aiki ko ma ta ainihin hidimta wannan masallaci. Babu laifi a shari'a, haka a dokar ƙasa bai zama laifi ba, shi yasa ma 'yan siyasa suke aikata. To a bisa wannan zan so in yi nasiha ga gwamnatocin gaba ɗaya, musamman ita gwamnati mai ci a yanzu. Ba shakka idan gwamnati ta zo ta riski akwai ta kadarar gwamnati da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba, to haƙƙi ne na wannan gwamnatin ta ƙwato wannan kadar daga hannun waɗanda suka siyar da wannan kadara bisa zalunci, kamar da ita wannan gwamnati take ƙoƙari a yanzu. Sai dai abin da yafi kyau, yafi kusa da hikima, ba rushewa ya kamata a yi ba. Kamata idan aka ƙwato gurin sai a mai da shi ƙarƙashin gwamnati. Misali waɗannan shaguna na filin sukuwa da waɗannan shaguna na ainihin wato ko Filin Idi da aka rushe da sauransu da Daula Hotel, duka kamata gwamnati ta kwato su, ta ƙwace ikon su daga hannun waɗanda suke asalin mallakin abin. Idan tsohuwar gwamnati ce mallakin abin, ma'ana sun mallaka wa kansu, sai ta ƙwace ta da shi ƙarƙashin ikonta. Idan wasu mutane aka siyarwa, sai a binciki waccan gwamnati, a yi shari'a da ita, a kwato waɗannan kuɗaɗe a maidawa da masu su, wannan kadara ta dawo ƙarƙashin gwamnati. Waɗanda ke haya a ciki galibi talakawa ne, da wannan suke dogara wajen ciyar da iyalinsu da hidimtawa ainihin kansu, wanda Allah ma suna ɗaukar nauyin wasu. To kaga madadin a rushe, sai a maido da haya su ta dawo ƙarƙashin gwamnati. Maimakon su biya waɗancan mutane, sai ya zama yanzu gwamnati za su riƙa biya. Wannan ya fi kusa da maslaha da a ce gwamnati ta zo, 'yan siyasa, wannan gwamnati ta rushe, wannan ta gina, wannan ta kuma ginawa, waccan ta kuma rushewa. Wannan wasa ne da dukiyar talakawa, kuma wasa ne da birnin al'umma. Idan muka waiwaya a tarihance, za mu samu cewa an wa Ka'aba makamancin wannan daidai daidai. Irin wannan abin da rundunar Kwankwasiya da rundunar Gandujiya, ko mu ce gwamnatin Kwankwasiya da gwamnatin Gandujiya suka yi na rushesheniya tsakaninsu, abu ne da ya faru akan ɗakin Allah Ka'aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci wani alwashi na ya gyara ɗakin Ka'aba, kasancewar an fito da Hijiru Isma'ila baya ciki, sannan kuma ƙofarsa a lokacin ƙofar tana sama. Nana Aisha take wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya game da wannan Hijiru Isma'ila baya cikin Ka'aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ciki.
A lokacin jahiliya, dab da aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ka'aba ta taɓa rushewa sakamakon ambaliyar ruwa, sai Qurayshawa suka so su gyara.
Amma su Qurayshawa lokacin da suka zo gina Ka'aba, saboda sun sa kansu wani sharaɗi na cewa kuɗin da za a haɗa wajen a taimaka a yi taimakekeniya a yi aikin gayya a gina a sake ginin Ka'aba, ba za a ainihin saka kuɗin ruwa a ciki ba, babu sadakin karuwa a ciki, kuɗi ne zalla na halal. Da wannan Qurayshawa suka so su yi gyaran Ka'aba tun kafin zuwan musulunci. To sai zama da cewa kuɗin da suka haɗa bai kai su yanda ya kamata ba. Sai zama da cewa ba su da wadatattun kuɗin da za su yi aiki na su shigar da Hijiru Isma'ila cikin Ka'aba, sai suka bar shi a waje. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, to ya kai ƙofar sai zamanto kuma an yi sama da ita a wancan lokaci kenan? Manzo Allah ya ce Qurayshawa sun yi ne domin su hana kowa shiga sai wanda suke so. Duk wanda ya ce zai hau in ba da izinin su ba ne, tsani ne, sai su girgizo da mutum su faɗo da shi. Manzo Allah ya ce wa Nana Aisha, ba dan mutanen ki ba su daɗe da shigowa musulunci ba, da ba dan mutanen ki ba su daɗe da barin kafirci da sababbin shigowa musulunci ba ne. Manzo Allah ya ce da na gyara ɗakin Ka'aba, na sake masa gini, na shigar da Hijiru Isma'ila ciki, da na sako da ƙofar Ka'aba ta dawo ƙasa. Ka duba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci alwashi, amma wata matsala ta sa ya hana, ya bai yi ba saboda jin tsoron wato ko kada abin ya zamanto mutane su kalli abin da wata sura na cewa yana rushe ɗakin Ka'aba. Haka kuma a wata ruwaya an cewa ba dan kuɗi sun mun kaɗan wanda za mu yi wannan aiki ba, da kuma tsoron kada mutanen ki bakin shigowa musulunci ne, da na aikata kaza. To lokacin kalifancin Abdullahi dan Zubair, lokacin shugabancinsa, ya samu kuɗi, dole musulunci tana da kuɗi sosai, sai ya cika wancan buri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kira da a gyara ɗakin Ka'aba. Abin da ya sa ko Abdullahi dan Zubair wannan yunkuri, saboda Nana Aisha ta labarta masa wacce magana ta manzon Allah. Yana da masaniyar cewa annabi ya ce ba dan mutane bakin shigowa musulunci ba ne, ba dan kuma ƙarancin kuɗi ba, da ya canza ginin Ka'aba, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Da ya mai da shi asalin yanda yake, yanda Qurayshawa su suka fara canjawa, da annabi ya mai da shi. Sai yake cewa to yanzu mu mun samu kuɗi, muna da wadatattun kuɗi, kuma ba ma tsoron kowa, tunda kowa yanzu a musulunci yake, bari mu gyara. Duk da yake ya ba da shawara ga sahabbai, Abdullahi dan Abbas ya ce yana ganin abar dutse na asali wanda mutane suka riska a musulunci, aka aiko manzon Allah, dutsen shine dai a Ka'aba. To amma daga nan Abdullahi dan Zubair ya istikhara har tsawon kwanaki 3, ta bayyana a gare shi ya sake ginin Ka'aba. Karshe zo ya ginin Ka'aba, ya shigar da Hijiru Isma'ila, ya dawo da ƙofar Ka'aba ta dawo ƙasa, ya ƙofar shiga da ta fita. To bayan zamani ya ja, bayan an kashe Abdullahi dan Zubair, a lokacin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, lokacin mulkin wato Abdulmalik ibn Marwan, Hajjaj gwamnan sa ne a lokacin, wanda shine kashe Abdullahi dan Zubair, ya samu Ka'aba a wannan yanayi. Sai aikawa da shi Abdulmalik ibn Marwan saƙon cewa ga yanda ya samu Ka'aba. Karshe sai ba shi umarnin ya maida ita asalin yanda Qurayshawa suka gina ta. Ya ba da umarni an ƙara rushe Ka'aba, an daga kafar ta sama, an fito da Hijiru Isma'ila waje. To amma kuma daga bisani shi kansa Abdulmalik ibn Marwan, kun san da sha'anin mulki yake, za ka yi abu ka rena abin da wani, daga baya kuma sai ka ga mulkin abubuwa sun jujjuya, sai ga cewa ashe wani abin da ya daidai ne, ko kuma lokacin kai ilimin ka ne bai kai ba, daga baya sai gane ashe ga hikimar da ta sa yi. Bayan nan yayi nadamar abin da ya aikata, yayi fatan ina ma ya bar Ka'aba a yanda Abdullahi dan Zubair ya gina ta, saboda ta bayyana a gare shi Abdullahi dan Zubair ba ƙarya yayi ba. Wata rana an ce Abdul Malik yana dawafi a Ka'aba, sai yake tsinewa Abdullahi dan Zubair, yake cewa yawa manzon Allah ƙarya, ya ce wa ya jana na Aisha ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. To a gurin akwai Al-Harith ibn Abdullah ibn Abi Rabi'a, sai yake cewa ai ko ni ma ba shi kadai ya ji ba, ni ma da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin wannan magana. To yana jin haka sai yana dama, yana damar abin da ya aikata.
To sai dai kuma ya riga ya yi, sai ya ƙyale abin a haka. To bayan gushewar daular Banu Umayya, Allah ya kawo daular Banu Abbas. A lokacin khalifancin Khalifatul Mahdi, ya yi yunkurin ya gyara Ka'aba, ya mai da ita irin ginin da Abdullahi dan Zubair ya mai da ita, wanda shine burin manzon Allah tun asali sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ya shawarci Imam Malik akan abin, sai Imam Malik ya hana shi, yake cewa inni akrahu an yattakhidha al-khulafa'u lu'batan, ya ce ina tsoro, ina kyamatar kada malamai 'yan siyasa, kada shugabanni su mayar da ɗakin Ka'aba ya zama abin wasa.
Allah kai mai abin da ya mana, Allah kai mai abin da ya mana.
Yace ina jin tsoron kada shugabanni kalifofi su mayar da ɗakin Allah abin wasa. Yara hadha ra'ayi Abdullahi ibn Zubair, wa yara hadha ra'ayi Abdul Malik ibn Marwan, wa yara hadha ra'ayan akhar. Wannan ya zo ya ɗauki ra'ayin Abdullahi dan Zubair ya ce bari in mai da ita yanda Abdullahi dan Zubair ya gina. In ya tafi wancan shugaban ya zo shi ma ya ce a bari in mai da ita ra'ayin daidai da ginin da Abdul Malik ibn Marwan ya. Wani kuma ya zo ya ce ni ko bari in mai ta wani fasalin daban, sai a canza ɗakin Ka'aba daga yanda Allah ya gina. Daga nan sai Khalifatul Mahdi ya ƙyale ginin Ka'aba, shine ya taho har ya zo a yanda kake ganin sa a yanzu. To abin da yasa na kawo wannan kissar, wacce kissa ce ingantacciya cikin Sahih Bukhari da Muslim, na kawo ta ne domin in wayar da kan shugabanninmu akan wato rashin hikima wajen wannan rushe-rushen. Can Ganduje ya zo ya tadda tsohon gwamna Kwankwaso ya gina abu ya rushe, shi ma yanzu ya gina Abba Kabir Yusuf ya rushe. Maƙudan kuɗaɗen da za a fitar, miliyoyin kuɗaɗen da za a iya fitarwa domin dawo da wannan gini ko biyan mutanen da aka wa na Saudiya. Saboda haka muna ba da shawara ga gwamnati mai ci a yanzu da ba duk gwamnatin da za ta zo, ya kamata a samu maslaha. A yi iya bakin ƙoƙari a dakatar da wannan tsarin na rushe-rushe da manufofi na siyasa. Ko dai saboda waccan gwamnatin bata gamsu da aikin waccan ba, ko saboda tana da adawa da ita, ko kuma saboda ta samu an sai da gurare ba bisa ka'ida ba. Abu hanya mafi kyau da ba za a yi asara ba, saboda addinin musulunci ya hana almubazzaranci. Sannan wani abu mara daɗi da ya faru wanda ya ɗauki hankali shine yadda wasu suka riƙa ɗibar ganima, suka riƙa ɗibar dukiyar mutane ba da haƙƙi ba. Abin takaici, wasu daga ciki suna ɗaukar wannan abin a matsayin kamar jihadi ne suka. Kamar da aka kama wani daga cikin su yake cewa ai yaƙi ne aka gaba aka watso ganima suka ɗiba. Kaga wannan ƙazafi ne ga addinin musulunci, ƙarya ne da ƙagiyar ita kanta hukuma, don ba ta da niyyar yin yaƙi irin na musulunci ba. Ta yi abinta ne a bisa doro na tsarin mulki na demokuraɗiyya. Tana ganin maslaha ne ta rusa ta gina wani abin a wajen, amma shi kuma ya alakanta abin da yaƙin musulunci.
Ba ɗauka ne ba. Ai an gama yaƙin ake ta wullo kayayyaki daga sama, wasu a ƙona. In ka ga abin da kake so sai ka ɗauka, kamar ya zama mallakin ka ake cewa.
To me hujjan ka kai na ɗauka?
Eh, hujjata ta ɗauka. Ai ba ni da ni babban hujjata kawai da yaƙin nan da aka yi, na ga an yi yaƙi an bar ganima.
To ya aka ka faɗa komar jami'an tsaro?
To ita dai ganima dai an san halakci. Dan a zamanin annabawa ma in aka yi yaƙi ana samun ganima. To da aka gama wannan yaƙin ni ma sai na ga ai ganima
Yanzu a zamanin wani annabin muke kenan?
Ai wannan ba zamanin annabi ba ne, zamanin Buhari ne, ko ba haka ba? Kuma sai na auna na gani a zamanin annabawa ma an ci ganima, ina ga Buhari.
Yanzu a me ka ɗau janareton?
Abin da na ɗau janareton a hannun fa na riƙo dan mitsitsi ne na gaya ma.
Kun ga a nan za ku gane irin hatsarin da musulunci yake ciki a yanzu. Kowane dole in yaso sai ɗauko ta'addancinsa ko abin da ya aikata na ba daidai ba sai alakanta da addinin musulunci. Hatta kwasar ganimar da shi wannan mutum wanda aka zanta da shi yayi ba abu ne da ita gwamnati ta goyi baya ba, ko ita ya jingina wa yayi laifi, balle ya jingina musulunci abin da ya aikata. To wannan duk kaɗan ne daga cikin sharrin jahilci wanda ya kaka gida a zukatan mutane. Da haka ina ba da shawara ga gwamnati, kamar da ta ci alwashin duk wanda ta kama da ɗibar ganima kamar da suke faɗi za ta hukunta shi. Ya kamata a musu horo mai tsanani, a musu horo biyu: na ɗaya yi wa musulunci ƙazafi, na biyu wa gwamnati ƙazafi. Gwamnati bata zo ta rusa ginin wani da sunan ta yaƙi na musulunci ba, kamar da addinin musulunci ko bai yi wannan, bai yaƙi wani ya rusa wani ya ɗabi dukiyar wani bisa zalunci ba. Kaga kenan sun ɓata sunan musulunci, sun ɓata sunan gwamnati. Ya zama dole a hukunta su hukunci mai tsauri. Kuma ina ƙara ba da shawara ga manyan malamai na jihar Kano, ya kamata su shiga cikin wannan batu wajen tunkarar mai girma gwamna, a zauna da shi, a tattauna, a ba da shawarwari, wala Allah a ɗauki abin da yake mafi kyau a aikata tun gabanin abin ya nisa, tunda ba a san adadin inda rusau ɗin zai tsaya ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki gwamnatin jihar Kano, ya taimaki wannan sabon gwamna, ya ba shi ikon yin abin da Allah yake so ya da shi, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.